Yan uwa, assalamu alaikum. Jawabai sun gabata, kuma duk ciki babu sabon abu da aka kawo wanda dama ba a san shi ba. To sai amma dai na ga shi Sheikh Abubakar Charanchi yana neman ya ɗora kan shi aikin da bai iyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin Bani Isra'ila zai kashi kashi 72. Ina ainihin Jews, wato Yahuda, 71. Musulunci zai kasu kashi 73. Saboda haka ka ce za ka hana, to wannan kamar ka yaƙi da wannan ne. Sai dai in aka ba mutane ilimi, abin da ya zo na daidai sun san shi, abin da ya zo ba na daidai ba kuma sun san shi. Yau bayan an taso sallar Juma'a, muna zaune, ba mu san ma za ku kawo wannan ziyara da wannan ta inda kuka bullo wa magana. An magana ahalin sunna. Wanda muke zanne da su, akwai 'yan Izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Shi'a a wurin. Wanda ban tabbata ko akwai shi ba a wurin ahalin Alƙur'ani. To amma mu duka aka yi ittifaƙin, aka zana, aka yi maganan Allah da kaɗaicin shi, annabta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka yi magana sahabbansa, aka yi magana littattafansa, wanda duka wanda yake cewa shi yana Izala na ɗariƙa ya imani da su, kuma su yake karanta har yau. Amma ba daga nan ba, malamai sun samu bambancin fahimta. To kaga abin da ke cewa mutum musulmi ne ahalin sunna da ya haɗa su. Shi yasa na ji daɗin maganar da sakatare Bunturawan Katsina, wanda ya ɗauki sarauta da ba ta gidansu ba, ban san inda ya samo ta ba. Eh, Alhaji. Eh, daga Daura ya ruta. To shi jika mujaddadi ne kenan. So kaga duka muna da fahimtar wannan, muna da yardar wannan, ba wanda zai iya kafirta wani akan wannan al'amura. To amma mu mabiya dama mu ake buga kanmu. To amma in akwai ilimi aka shiga makaranta, to mutum zai san iyakacin inda al'amarin ya tsaya. Amma rarrabuwa addini abu ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a samu. Mai martaba sarki, cikin kunan sun je taron da aka yi na nan kwamishin, wanda yake cewa wa'ansu ma sun zo da cewa duk sallan nan guda biyar raka'a biyu ce. So wannan abubuwa za a yi ta gamuwa da su, amma kamar yadda matakin da kuka ce kun ɗauko na batun maganan makarantu da ilmi, to shi zai maganin mafi yawa. To amma ku sani, su dama masu ilimi ne suke karkatar da mutane. Jahili bai iya karkatar da kowa, jahilcin shi zai ta yi. So matsalar dai ta dawo gare ku malamai. An maganan babban abin da yake bani mamaki, mu koma kan maganan Sheikh Malam Abubakar. Ka ce mutanen da Suke cewa kansu 'yan ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya sun fi yawa, wanda ke gaskiya ne. To in ko sun fi yawa, me zai sa ba za su ɗauki da ɗariƙa da Izala, saboda kusancin shi da gwamnati da sarakuna ya sa sun rungume hannunsu suna kallon gwamnati, ko ta jiha ce ko ta tarayya ce ko ta iza kansu yi masu wa'ansu abubuwa? Me yasa 'yan Shi'a ba su wannan? Me yasa suka fi kowa tara kuɗaɗe da yi wa kansu al'amura fiye da wa'annan da suka fi yawa? Me yasa? To saboda haka, tun da ashe yanzu misali in ka ɗauka ka ce duk wanda ke da sana'a daga tura wulbaro har zuwa babban kanti, duk sati ya daure ya ba, in Izala yake kai mata ₦10, in ɗariƙa yake kai mata ₦10, a sati nawa za a tara? Tunda akwai masu sana'a. Duk wanda ka gani a lardin Katsina, jihar Katsina ta yanzu, mafi sauƙi ka ce in dai ɗan ƙasan ne, ka ce kashi 99 musulmi ne. A cikin kashi 99 ɗin nan, aƙalla kashi 90 ko dai suna ɗariƙa ne ko suna Izala. Kuma a wa'anda suke cewa ahal ƙur'aniyu ba su neman taimako. Yaransu masu yankan kumba, masu yankan rake, mai ₦10, ₦5, shi suke tarawa, kuma suna ƙaruwa, yawan suna ƙaruwa ba raguwa yake ba. Me yasa da ɗariƙa da Izala su suke magana ko dai gwamnati ko abin nan a taimaka masu generally? Bari mu ba misali, da kaman a ce PA ɗina da suna nan, a ranar da muka samu takarda 20, ita ce mafi karanci. Daga ina suke? Cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ne, ko dai ɗariƙa ko Izala. Za mu yi masallaci, za mu yi islamiyya, za mu yi bikin tara jan, za mu yi bikin kaza. Amma ba za ga ɗaya daga ƙungiyar Shi'a ba, suna da haƙƙi, 'yan jihar Katsina ne. Ba za ka ga ɗaya daga ƙungiyar Ahlul Qur'ani ba, suna da haƙƙi, 'yan jihar Katsina ne. Su kun ga abubuwa ne wanda yake duk kuma abin da za ka iya wa kanka, to ya kasance kana sauraron wani, na kasu tashi. Tunda a cikin abin da malamai suke gaya mana, ana magana roƙo da tambaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa bayani yadda abin yake da hannun sama da na ƙasa. Ai akwai cikin sahabbansa ya ce shi daga yau ko ɗan shi bai ce mashi ɗauko min, inda zai iya. To amma ya kamata cikin ilimin da za a bayas, kamar yadda kuka ce, ba shakka sana'a ita ce ginshiƙi da za ta taimaka wa mutum ya riƙe imanin shi. Amma kuma sai an jawo mutane da sanin hankalin dogara ga wannan sana'a. Sannan ita sana'ar a ɗora mata abin da za ta iya ɗauka. Idan aka zo da sana'a aka ɗora mata abin da ba ta iya ɗauka, to za ta rushe. Yanzu wanda ke da ɗaki biyu, in yi mata huɗu ya zai yi? Kaga an samu matsala ko? To haka sana'a da za ta iya ɗaukar larurar ₦10, an ka ɗora mata ta ₦30, kaga za a koma cin uwas Ba riba ba. Da zarar ko uwa ake cinyewa ba a cinye ba tana fi riba, to aka ga jari zai kare. Waɗannan abubuwa mun sake dawowa abin da zai maganin su ilimi. Tunda sai mai ilimi zai iya fahimtar cewa dan ya yi tuntuɓe da naira 20 nan, to ba zai ɗora larurar shi ko kuma rayuwar shi akan naira 20 ɗin ba. Sai ya koma kan menene yake yi na rayuwar shi kafin naira 20 ɗin ya tuntuɓe da ita. Sai ya gina rayuwar shi akai, domin wanda ya tuntuɓe da ita yau, in ya gina rayuwar shi akan ta, gobe ina zai yi? Kuma an ce da na gaba ake, za ku ga abin da ya sa mafi yawan mu manyan ma'aikata da muka yi aiki muke samun wahala. Saboda an gina mana rayuwa, in ka kai wani matsayi a baka gida, a baka mota, a biya ma kuɗin wuta, a biya ma kuɗin ruwa. Radda aka ba aikin nan duk wa'annan abubuwan sun dawo aljihunka. To aljihun bai ya ɗauka shi kenan ka baki ɗaya sai ga rayuwa ta faɗi. Nan da nan sai ga an gane wa mutum. Har kuwa yana cewa mutum ya ba aiki wata guda, wata biyu, an gan shi dan fara gane mishi an gani. Saboda haka ba a gina rayuwar bisa ilimin sanin cewa bari mu gino ta kan gaskiya. Ita sana'a ba ta ɗauka abin da ya fi ƙarfinta, shi ma aiki bai ɗauka abin da ya fi ƙarfin shi. Duk abin da kake yin kana ɗauka abin da ya fi ƙarfinka, to za a samu matsala. Sannan inda tafi muni, yara ƙanana da ake tahowa da su a wannan gini wanda ba gaskiya ba, da ya ratse, to rayuwarsu ita ce cikin mummunan tashin hankali. Saboda haka ba a iya fahimtar wannan, a ɗauki wannan layin, sai an koma maganar da kuka yi, magana ta a koya mutane. Ita yi sana'ar za ka koya ta kafinta. In baka san yadda za ka bi da inci 3 ba, ina za ka iya kafinta mai kyau? Ba ka iya awo. In tela za ka yi, sai ka auna, sai ka rubuta abin da ka awo ko? In ba telan da ɗin da za ka yi ɗin nan ba, ka ai na riƙe. Ya ce da ka zai yi auna wuyanka, ya ɗauna menene, ya ce kaza, ai shi ba sai ya rubuta ba, ya riƙe. To in sha Allah abin da zai ɗinko maka, ko dai ya maka ɗan ko ya maka yawa. Amma in ya rubuta ha, tunda ai ba kai kaɗai yake wa ɗinkin ba a duniya, amma garin naku ko? To saboda haka maganar ilimi ɗin nan ba ta da yadda za a yi, wato arzikinku, bautarku, zaman lafiyanku ya wuce iliminku. Bai yiwuwa. Matsalar duk da muke fama da ita yanzu ta insecurity da muka gani zahiran, jahilci. Domin in ba jahilci ba, ba dalilin mutumin da yake zai shigo da bindiga ya kashe wa'annan mutanen ba ɗaukar kuɗinsu ma yi ba, ko ya ƙona wa'annan mutanen, ya ƙona gari, ya koma daji. Zaki da damisa su suka fi kowa faɗa a daji. To amma abin da suke, in kaga sun bi dabba, yunwa suke ji. In ba su jin yunwa, wuri ɗaya suke yawo, wuri ɗaya suke hutawa, wuri ɗaya suke shan ruwa da dabbobin da yake abincinsu ne. In ka kuko suna zaki yana faɗa, to ɗan uwanshi zaki ne. Bai faɗa da barewa ko gada, don abincin shi ne. To mun samu mutane wa'anda yake suna kashe ba dalili. Ɓarawo na kan hanya sata yake. Kila in ba don sata ba, ba za ka haɗu da shi. Amma wannan mutane da ce to a daji, to mun samu ɗan shekara 40 ya ce musulmi ne, bai san kalma ba, bai san tsarki ba. Yana da mata huɗu da ya aura a cikin daji, ko da 'ya'ya biyar biyar.